Alhamdulillahi Rabbul Alamin. Da farko muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, mai ba da mulki ga wanda ya so. Wannan babbar rana ce ta farin ciki da Allah ya nuna mana, ya tabbatar da gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. Muna kuma ƙara godewa ilahirin al'ummar jihar Kano, most especially mutanen Kura Madobi Garin Malam, bisa yadda suka jajirce wajen yi mana addu'a ba dare ba rana da fatan alkhairi. Fatan alkhairin ma har daga wasu jihohi makusunta aka dinga kira ana mana. Babu abin da za mu ce Allah sai godiya bisa wannan rana ta farin ciki da ya nuna mana.
Akwai abokan da kuka je irin wannan matsayi a kotu, shin akwai wani kiraye-kiraye gare su ne koko dai ƙyale za a yi haka an tafi kenan?
Ai alhamdulillah, kamar yadda muka ce babu abin godiya da farko irin mu gode wa Allah. Su kuma wayannan mutane da suka nemi su ci haƙƙin maraya, mun ga yadda Allah ya yi da su. Ba abin da za mu ce wa Allah sai mu ƙara gode mishi bisa yadda ya tabbatar da wannan nasara tamu.
Mutanen ka Kura Madobi Garin Malam suna da kyakkyawan yaƙini a kanka. Akwai wani albishir ne na ba mara ɗakunya?
Alhamdulillah, muna ƙara godewa Ubangiji. Kaga wannan watanni 4 da aka yi, an yi su ne cikin tashin hankali, cikin ɗarɗar, amma wannan bai hana ayyukan alkhairi da muka gabatar ba. A 1999 zuwa yanzu ba wani ɗan majalisa wanda a cikin ƙanƙanin lokaci ya kai motion da bills, ƙudure-ƙudurai a wannan nahiya ta mu ta Kura Madobi Garin Malam irina. Ka sani cewa a cikin watanni 4 nan mun kai bilabilai wato guda huɗu, ƙuduri ƙuduri guda huɗu wanda za su janyo ci gaban al'umma. So kuma in Allah ya da nan gaba kaɗan wasu ayyukan alkhairi na empowerment da abubuwa da yawa za su shigo cikin Allah ya yarda.